Kwanan nan wasu mata suka zo min suka ce, "Malam, duk da ka gamu nan matan aure ne, amma duk mazanmu sun sake mu." Abin da ya jawo mana kuwa, wata mata ce ta buɗe business online, ta ce mana mu har haɗo kuɗi za ta dinga wato saro mana kaya a ƙasashen waje. Sai muka je muka kakkarɓo kuɗi, wata ta karɓo miliyan 5, wata miliyan 15, wata miliyan 20, wata miliyan 30. Muka haɗa mata wajen miliyan 1000 a kan cewa za ta je ta yi kwantena kwantena, za a zo a samu sauƙi. Matan tun da aka tattara kuɗin nan aka bata, sai kuma kuɗi kaya suka ƙi zuwa. Su kuma gashi kullum ana zuwa musu da 'yan sanda da jami'an tsaro ƙofar gida. Sai kuna zaune da matarka kuna hira ko tana girki, sai ka ji an ce ana sallama. Da ka fito sai ga mutum da ɗamara da kulki a hannu da mai kuɗi, an ce a fito da matarka. To wani ya ga gaskiya ana tozarta shi da dare da rana. Wasu ma matan sun gudu gabaki ɗaya sun bar gidan mijin, wasu kuma mazan sun sake su. Suka ce mutu, duk da ka gan mu nan auren mu ya mutu, kuma ba komai ba ne ya ja mana shiga wannan business da muka yi online muka tattara waccan mata kuɗi. Nace to ina matar? Suka ce matar an sa ba a same ta ba, daga baya aka same ta sai aka kai ta kotu. Duk kotun da aka je shikenan sai ta je ta yi winning. Duk kotun da ta je suka ce wani alƙalin ma fatattaka su ya ce da Allah ka su ƙara zuwa masa da wannan magana, ya fatattake su. Sun jarsa inda za su yi a kama matan nan, saboda kuɗi na hannunta, duk inda aka je gaban jami'ai tana da hanyar da za ta fita. Nace musu to kun ga abin da ya je kotu ma aka kasa yi, ya je gaban jami'an tsaro manya aka kasa yi, mu 'yan Hizba me za mu iya akai? Nace kawai shawara zan ba ku guda biyu. Na farko, ku je ku tattara kanku, ku nemo tunda kuɗin nan a hannu kuka bata ko a banki kuka sassaka mata. Wasu ka ce sun bata a hannu, wasu ka ce sun sassaka a banki. Nace to kowa ya je nemo statement ɗin wannan account ɗin da kuka zuzzuba mata kuɗin a ciki. Ku tattaro ga baki ɗaya, ku rubuta takarda zuwa ga mai girma gwamna ta ƙarƙashin ofishina. Ni kuma zan je in kai masa in roƙe shi. Wataƙila in gwamna ne da kansa ya shiga kes ɗin ya ce yana son lalle ya miƙa jami'an tsaro, yana son lalle a binciko matan nan a nemo haƙoƙin nan, ina ga wataƙila ba za a yi wasa da kes ɗin ba. Amma in daga ƙasa zai yiwo sama, zai ta haɗuwa da cikas, kuma za a yi ta buge shi a hanya. Musamman kuma yanzu da harkar cin hanci da rashawa ta yawa a cikin harkar hukunci da harkar alƙalanci da harkar 'yan sandanci da kuma harkar lauyanci. Saboda haka ko ba za ka zo ka kama mai laifi da hannunka, in dai ka kama shi ma dai ba wani abu da za ka iya face ka miƙa shi a hannun jami'an tsaro, kuma ga kuɗi a hannunsa maƙudai. Wanda yake da maƙudan kuɗi wa zai ɗaure shi? Amma an ɗaure shi kuɗinsa zai kwance shi. Na ce wannan shawara kawai zan ba ku, amma gaskiya wani mutum ƙwaya ɗaya ko wata hukuma ƙarama irin tamu da mu amru bil ma'ruf muke wa nahyi anil munkar, irin wannan kyasa-kyasai na miliyoyin kuɗi ba ma ba mu san ma ta inda za mu shiga ba. Amma in kuka yi wannan, kuka rubuto takardar kuka kawo zuwa ga mai girma gwamna, ni zan je in kai masa takardar da kaina, in masa bayanin halin da kuke ciki, da kuma na ce kuma wannan abin darasi ne gare ku. Darasi ne gare ku, ku je ku tattaro kuɗaɗen mata, wata ma kayan ɗakin da ta siyar an kwaɗaitar da ita riba, an kwaɗaitar da ita za a samu. Kun je kun tattara kuɗaɗen mutane, ko yanzu kun tattara mutum ɗaya, ku kuma gashi duk an san ku, an san gidajen ku, an san familin ku, kuma gashi matan nan ta ƙi kamuwa, ta ƙi ɗauruwa, kuma kuɗin ku ya ƙi fitowa.